To a Najeriya ma batun tsaro ne, inda rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi karin haske kan kashe wani ƙasar gumin dan fashin daji da ta ce jami'anta sun yi a wani farmaki da suka kai yankin Malumfashi. Jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya dai yana ci gaba da fuskantar kalubalen hare-haren 'yan bindiga, inda a jihar Sokoto rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da harin da wasu da ake zargin mayaƙan Lakurawa ne suka kai, inda suka ƙona gidaje da kuma satar dabbobi. Ga dai rahoton Abdu Halilu.
Rahotannin da muke samu sun sanar da cewa rundunar 'yan sanda ta Najeriya a jihar Katsina ta yi nasarar kashe wani babban ɗan bindiga a cikin wani kwashi ba daɗi a ƙaramar hukumar mulki ta Malumfashi. DSP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Katsina, ya tabbatar min da hakan, ga kuma ƙarin bayanin da ya muni akan wannan lamari.
Tabbas mun samu wani rahoto a ofishinmu da ke ƙaramar hukumar Malumfashi cewa wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne kira muggan matakai sun kai hari a wasu ƙauyuka guda biyu, wanda ya haɗa da unguwar Lado da kuma Karo, wanda dukan suna ƙaramar hukumar Malumfashi. Ba da ɓata lokaci ba jami'in mu da ke kula da wannan shiya ya jagoranci a rundunar 'yan sanda da sauran abokan aiki zuwa wannan ƙauyuka, inda aka yi ba ta kashi kuma ta yi nasarar koran wannan ɓata gari ga wannan garuruwa. A yayin wannan musayar wuta mun yi nasarar harbe har lahira wani ɗan ta'adda mai suna Audu Kushin, wanda ɗan amiyar mai goro ne. Sakamakon wannan farmaki, ɓata garin sun yi harbi inda suka raunata kimanin mutane biyar a wannan guri, inda jami'an mu suka yi gaggawan kai su asibiti domin samun kula ta ƙwararru a ɓangaren lafiya, wanda alhamdulillahi a halin yanzu suna samun sauƙi.
A game da wannan harar aka yi garuruwan guda biyu, ba a samu jikita ko asarar rayuka ba?
A'a, babu asarar rayuka.
Daga ɓangaren 'yan ta'adda, bayan shi wannan ƙasar gumin ɗan ta'adda Abdu wanda aka kashe, babu kamar wasu wanda aka kama ko kuma aka kashe su ma?
Ba a samu nasarar kama kowa ba, muna kan gudanar da bincike da duk kama duk wani wanda suke da hannu.
A jihar Sokoto, duka a yankin arewa maso yammacin Najeriya, 'yan ƙungiyar Lakurawa ne suka kai wani hari na ramuwar gayya da ba samu nasara ba, sai dai sun yi awon gaba da dabbobin jama'a masu ɗumbin yawa a garin Alela da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tangaza. DSP Ahmed Rufa'i shine kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Sokoto.
An samu Lakurawa sun kai ma wannan gari na Alila farmaki. Kafin wannan karon sun taɓa tahiya wannan garin har mutanen garin suka samu suka kashe mutum biyu daga cikin Lakurawan. To ana ganin wannan harin da suka kawo kamar ramo gayya ne suka zo. Sun kawo maganin farmaki wuraren ƙarfe 7 na dare, ba a san ko dabba nawa ne suka ɗiba ba, wannan suka kora, sannan kuma suka ta halbe halbe cikin garin. To da cin haka 'yan sanda ba su kasa da gwiwa ba, aka kawo mana rahoton abin da ke faruwa. Kafin isan mu wurin sun ƙone gidaje wurin guda takwas da kuma rumbu ƙone guda tara. Mutanen gari ba wanda aka kashe, ba wanda aka jikkata. Sun daɗi bi shanu, sun tafi da shanu. Mun garzaya tsaka da haɗin gwiwa tsakanin sojoji da 'yan bijilanti, wanda muka yi musayar wuta da su, aka samu Allah ya sa aka kore su, suka gudu suka koma. Muna nan muna ƙoƙarin gano ko inda za a samu a yi rescue ɗin su waɗancan waɗannan dabbobin da aka ɗauka, wanda har yanzu muna kan wannan ƙoƙarin.
Zuwa yanzu wanne matakai ake ɗauka a wannan yanki?
A matakai kan aya kullum kan ɗaukan matakai muke. Ko kafin lokacin za ga muna sintiri wanda suka ce patrol, mukan samu haɗin gwiwa tsakanin mu da sojoji da 'yan bijilanti, mukan zazzagaya. Abu ne wanda in sun zo ba ci ma za su zo ba. Sannan ka duba kuma Alalar da zuwa kuma na inda ya kuta samu take 'yan sanda wadda ke gidan Madi, za ka akwai nisa. To mostly za ga ku kuna ta wannan ɓangaren kuna aiki wanga ɓangare, sun ta wani ɓangare.
Yankin arewa maso yammacin Najeriya na fuskantar hare-hare Lakurawa a jihar Sokoto da Kebbi, 'yan bindiga barayin shanu a jihar Katsina da Zamfara. Lamarin da kuwa ke fatan gani ya kasance tarihi domin jama'a su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.